سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب التيمم. Babi kenan da yake magana akan taimama. Walitayammumi fara'idun wa sunanun wa fada'il. Taimama tana da farillai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai. Fa amma fara'iduhu fa arba'atun. Amma farillan taimama huɗu ne. Anniyatu, niyya. Wa hiya an yanwiya istibahata salati, shine mutum ya niyyanci neman halatta sallah. La'anna tayammuma, domin ita tayammuma, la yarfa'u al-hadasa 'ala al-mashhuri, baya ɗauke hadasi a bisa zance mashhuri. Wa ta'mim wajhihi, da kuma game wajhihi, fuskar sa, waye dai da hannayensa, ila ku aihi, zuwa ku. Wa darbatul ula, da wato bugun ƙasa na farko. Wa sa'id dahir, da bigire da tsarka. Wa huwa kullu ma sa'ida ala wajhi al-ardi, duk shine abin da ya bayyana a ban ƙasa, min turabin, na daga turbaya, aw ramlin, ko yashi, aw hijaratin, ko dutse, aw sabikhatin, ko ƙasar kanwa, aw nahawu zalika, ko kuma abin da ya kama da haka. To alhamdulillah. To ina ganin za mu tsaya a cikin matanin saura shafin ko? To ita taimama larabci ne, an gane? Saboda kai dole ana buƙatar sai an nemo meye ma'anar taimama da larabci, ai da Hausa ko? Yawwa, a taimamu lugatan alqasdu. Taimama a luga ta larabci shine ma'anarsa alqasdu, nufi. An gane? Yuqalu, ana cewa ammahu wa ammamahu wa ta'ammamahu idza qasadahu. Idan ka nufi abu sai a ce ammahu, ya nufi abu kaza, ko am wato ammamahu ko ta'ammamahu, duka ma'anarsu ɗaya ce, kuma duk ma'anarsa shine alqasdu, nufi. Wa minhu qawluhu ta'ala: wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun. Daga cikin sabanin Allah ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku nufi mummuna, daga shi za ku dinga ciyarwa. In za ku ciyar, ku ciyar da mai kyau, domin ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Idan za ku ciyar, to ku ciyar da abu mai kyau. A nan ya kamata da Allah mai wa kanmu faɗa. Ana ji? Da yawa idan za mu ajiye kuɗaɗen masu nauyi, ba mu ajiye su a aljihun gaba, ko? Ko ba haka ba ne? Sai mu kai su can nesa inda ba mai zuwa. Eh, shi kuma aljihun gaba ko na gefe da gefe sai a san sa ‘yan ƙanana, ‘yan ƙanana. Wai wannan ‘yan ƙananan idan almajiri ya zo, ‘yan 5 ce, ‘yan 10 ce, ko? Sai mu bayar. Wani lokacin ma in ‘yan dubu dubu ne suka ce ai ba ka da canji. Kuma ba wai kai kana son fa idan Allah zai baka, ya baka mai yawa, ko ba haka ba? Ko akwai wanda yake so shi ma Allah ya bashi irin yadda yake ba almajirai? To ka ji fadan Allah annabi. Ashe kamata yi, ana ji ko? Ka bayar da mai yawa, shi ma Allah sai baka mai yawa. Kuma yanzu mu sani jama'a, mu kalli wani abu da kyau don Allah. Yanzu a wannan zamanin, dan Allah komai bai tashi ba? Komai ya tashi. Abin da bai tashi ba shine barar da ake bayarwa ta almajirai. A to ai kamar su ma almajirai na kamar su zanga-zanga su ma. A su yi zanga-zanga. Ya za mun dina karɓar ₦5, mun dina karɓar ₦10. An fahimta? To ala ayi halin dai wannan faɗin Allah ne fa. Ka ɗauka wai ana bakin ɗin ƴan masu bara. Dan har hukuma ake na hana bara ko? Har hukuma ake ta hana bara. To ba hana bara za a yi ba, ƙosar da masu baran za a yi. Shikenan an huta. Amma hana bara ai ba zai yi ba. Bara tuntuna akwai ta. An fahimta? Illa kawai abin da yake akwai shine mu sani a addinin musulunci ka ɗauki bara sana'a wannan babu shi. Amma ba ka da shi wannan ya halatta ka roƙa, ya halatta ka nema a yi ma. Kuma addinin musulunci in ka kora bara, to ya zami da ayoyin Qur'ani da suka yi magana akan bara? Ya zami da hadisan manzo da suka yi magana akan bara? Wa amma sa'ila Allah ne yake faɗa Qur'ani cewa kar kai tsawa ga mai bara. Kuma ita baran nan, idan ka ce ka hana almajirai bara, to yanzu masu riguna masu bara kuma ya zaka da su? Masu bin ofis ofis suna nan fa da rigunan su manya, wasu ma da motocinsu, kuma bara suke yi. Shi sa addinin musulunci ya gama komai. Ka riƙi wannan abin sana'a, addini bai da shi ba. Amma kana da sana'a ka sai ka samu matsala, wannan dan ka nemi a taimaka maka, wannan ba laifi. Illa kawai akwai sharuɗa, dan dai babunsa ake yi ba, an gane ko? Dan nasi abin da ya ce sai an nemo shaidu guda biyu su tabbatar da cewa eh, wani da halinsa wallahi yana yi fada ciki, saboda haka jama'a a taimaka masa. Shaidun nan su shaida sannan a fara taimakonsa. Kaga duk wannan ƙwayoyin ba a biyan mu. Amma kawai sai su almajirai saboda ba su da galibu, kawai za a ce musu an hana bara baki ɗaya, kame ma ake na bara. To mu abin da muka sani shine lokacin da ka muzanta wa mai bara, to ka sani yadda Allah ya alƙawarin idan ka ciyar zai baka. Ana ji ko? To idan ka hana, kai ma zai hana ka. Ai hadisi ya tabbata ko cewa babu wata rana face mala'iku biyu sun sauka, ɗaya ya ce Allahumma adi mumfiqan khalafan, ɗaya kuma adi mumsikan talafan. Allah duk mai ciyarwa Allah ka bashi ninkin dukiyarsa. Allah duk mai mammako wanda baya cewa Allah ka hana shi, ka sa dukiyar tasa ta lalace. Kuma wannan mun sha karantawa, gashi nan Allah ya faɗa, in dai za manzal lazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu adafan kaseera. Gashi nan Qur'ani guri guri, an gane ko? In dai zaka bawa wannan abin da ka bayar, Allah fa ka ba. Ina fatan gane, ka ɗauka ka ba almajiri, to Allah ka bawa. Kuma wannan abin da ka bayar shine abin da zai tabbata an ajiye mashi ran alkiyama. To saboda haka jama'a, kada a yi ƙasa a gwiwa a wajen addu'a, a wajen yin sadaka. An gane? Yawa, in dai zaka bayar, Allah ya yi alkawari ka bayar inin kama, ka bayar inin kama. Amma an baka bayar ba, matsala. Idan kuma ka hana ko ka hantara, to fa Allah kuma gira ce da shi. Allah yana gira akan bayansa. Ai mun sha ba da labarin mutumin da ya kori almajiri ko saboda yana cin naman kaza shi da matarsa. Karshe me faru? Sai Allah ya ƙwace kazar da matar ya ba almajirin, shi ma kuma ya koma almajiri. Eh, saboda haka ba a wasa a gane cewar wala tayammul khabisa minhu tunfiqun. Kar ku nufi mummuna a dukiyar ku shi za ku bayar. Kana dabino, ka ware mai kyau ka ajiye, ka ɗauki radi wanda yake dakal ɗin nan, ka dinga ɗauka kana ba da shi. To wannan baka kyauta ba. Kuma wa kake ba? In ka ba da sadaka ba Allah baka ba, ka ɗauki mu abu mara kyau ka ba Allah. Kuma ka manta cewa Allah ya ce la yaqbalu illa tayyiban, sai ka ɗauko gairu tayyibin ka bashi. Ko da ke tayyiban a can wajen abin da ake nufi halastacci, halas na halas ake nufi. So amma shi ma dai ayi ma'ana ta hau kansa, tunda mara kyau ne ka ɗauka ka bashi, ka ba da shi. An gane? Sau da don Allah jama'a, a mu yi ƙoƙari hannun mu ya saku, mu dinga sadaka. Kuma wallahi in ka bayar sai Allah ya dama da shi. Wallahi in dai zaka bayar sai Allah ya dama da shi. Jiya ake ba mu labarin wani bawan Allah a gidan Shehu Mai Hula, wato almajiri ya zo masa gida, bai da abin da zai ci. Sai kirawo matarsa, me ake da shi a cikin gidan? Ta ce akwai shinkafa ko akwai ko dawa ce kwano 10. Sai ta ɗauko ki bashi baki da. Aga irin masu shahadar nan kenan ko za mu iya kwa gaba ɗaya a ɗauka a bashi. Allah ya kawo wani. Kawai washe gari sai ga wani ya zo, aka yi sallama, aka ce ai shinkafa a wato buhu ne aka ce a kama na abinci, buhu 10 ne. To amma sai aka samu matsala, ana tafe sai wani abu daga cikin abincin, kayan abincin sai fada cikin ruwa, da yake an biyo ta cikin ruwa, sai fada cikin ruwa. Saboda haka yanzu tara ne ya samu. Sai ce tara ne, ya ce sai ce to a kira matar, saboda shi ya san tunda ya ba Allah, Allah zai bashi. Sai ce a kira matar. Matar ta zo ce aka yi, ta ce wallahi kwano 10 nan na zo, ashe kwano ɗaya ya bata a ciki, saboda kwano 9 aka ba almajirin. Ya ce ka zan yadda yake. Shi ya san tunda eh mana goman nan ce lalle yadda ya faɗa gashi ba ninkin ba, shi ya ba da kwano 10 an kama masa buhu 10. To haka lamarin yake, in dai zaka bayar to fa yudha'ifu hudan nan tana nan, ninka maka za a yi. Saboda haka jama'a, don Allah mu dinga sadaka. An gane? Allah ya sa mu dace. Ni makaranta ma na ga ba a sadaka kwana biyu, ko ban san ya ake ciki ba. Ya to ai ba ana sadaka dai, ai ba yi ko Yanzu ba gashi ba kullum sai an je an abin nan, an abin nan, an je an siyo kaza, an siyo kaza, amma kuma shiru kake ji kwana biyu. To ya kamata a dinga yi. Au, to malami ma ya ce da fetur. To ai shine yanzu an ce fetur ya tsada. Shi yasa nake tuna mana, amma almajiri sadakarsa shi kuma da yake bawan Allah ne da ka bai sai ya karɓa. Shi ba zai da yake ce a yanzu mun daina karɓa wannan ba ko? To Allah ya sa mu dace. To a nan wajen da Allah ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, ma'anarsa ay la taqsudu, kakku nufe shi. An gane? Summa nuqila fi shar'i lil fi'l al makhsus, sai aka ciro wannan tayammuma a cikin shari'a saboda wani aiki keɓantacce. Wa aujabahu, Allah ya wajabta shi litahsil masalihi awqat salawati qabla fawatiha, saboda a tabbatar da maslahar lokutan sallah kafin lokutan sifoti. An gane? A ka'ida tunda an ce ba sallah sai da alwala, to ba za ka yi sallah ba sai kai alwala. Sai ka zo wani guri ga ka lafiya ka kalau amma ba ruwan alwala, ko a ga ka ga ruwan ba za ka iya taɓa ba. To ya za a yi? Ga lokacin sallah na neman fita, inna salata kuwa kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lokaci zai fita, ya za a yi? Sai to saboda rahamar Allah da isa tabbatar ta manzon Allah, to sai Allah ya ba mu taimama. An gane? Sai Allah ya ba mu taimama, domin ita taimama ai tana daga cikin irin abubuwan da aka keɓance al'ummar manzala da ita ko? Eh, manzala yana faɗa cikin hadisin Muslim cewa uditu khamsan aw tarwaya sittan lam yu'dahunna nabiyyun qabli. An bani abu shida ko biyar wanda ba ba kowane annabi ba gabani na. Daga ciki ke cewa nusirtu bir ru'ubi masirata shaharin, an taimake ni da razani tafiyar wata guda, kafin wata guda in je gari zan yaƙe su sun firgita. Daga ciki ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahura, an sanya min wato ƙasa masallaci, ma'ana gurin sujjada, wa dahuran kuma tsarki ce, ma'ana zan yi taimama da ita ƙasa ko a ina nake. An gane? To shi sa a wannan kenan. Wa yuqalu fi tarifi shar'an, ana faɗa a cikin tarifin taimama a shari'a ana cewa daharatun turabiyatun, tsarki ne na turbaya. An gane? Tashtamilu ala mashil wajhi wal yadaini bi niyyati. Dama abin da ake buƙata tarifi kenan ko? Ya zamanto tarifin nan ya game abin da ake yi a cikinsa. Ma'ana abu uku ne a cikin taimama: daga niyya sai shafa fuska sai shafa hannaye. An gane? Yau wasu kenan. Dan ka wani ya ce ai ita taimama musanyan alola ce, ije ce yadda ake ebo ruwa a buta, shi ma je ebo ruwa a ebo ƙasa. Ce to tunda an ce daidai yadda ake alwala za a yi musanyanta, ya zo ya sheƙa hanci, ya ebo ƙasa ya sheƙa, ya ce ai yadda ake sheƙa ruwa, in kaka haka. Ita ce mama abu biyu ne kawai, sai kuma niyya, shikenan. To Allah ya sa mu dace. To ita taimaman nan ana jigo a asalinta lokacin da aka tafi yaƙi Allah ya saukar da ita. Ba an tafi yaƙi ba, a tafiyar da aka da na Aisha Allah ya kare da gare ta, wanda suna tafiya ya take cewa in kada ikidulli ko wata tsakiya ta tsinke. To wannan tsakiyar ta tana tsinkewa, sai na tsaya aka tsaye da mutane aka dinga neman tsakiyar nan, a zaga nan a zaga nan ba a ganta ba. Daga baya ga lokacin sallah yayi, manzo Allah ya dan kishin gida yana dan hutawa sallallahu alaihi wasallam. To aka zo aka samu sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ga Nana Aisha can ta tsara manzon Allah, ta tsara sahabbai, ga guri ba ruwa, ba sa wajen ruwa, ga kuma lokacin sallah ya kusa. Ta zo a sayyidina Abubakar ya to wajen Nana Aisha, yana zuwa ya zungure ta da kafarsa, ya ce yanzu ke kika tsaye da manzon Allah, kika tsaye da mutane, gashi a gurin nan ba ruwa kuma babu ruwa tare da mutane. Ta ce ban iya motsi ba saboda annabi na inda nake zaune, saboda in na motsa annabi zai iya farkawa. Ta ce ya faɗa min abin da ya ga dama ya gaya min, domin babana ne shi. Wato wani ikon Allah, ita babarsa shi kuma babanta, ko ba haka ba ne ba? A to ba uwan mumini bace ita, shi kuma ba shine mumini ba, ko ba haka ba ne ba? To saboda kaga shi mumini, sannan to saboda shi babanta, ita kuma babarsa. Sayyidina Abubakar. To saboda haka a wannan lokacin Allah ya saukar da ayat taimama. Yawwa, fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Shine Usaid dan Hudayr yake cewa ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar. Ba wannan ce farkon albarka ku ba ya ku alayen sayyidina Abubakar, Allah ya kare da gare shi. To a taimama kenan. To malam ya ce taimama tana da farillai da sunnoni da mustahabbai. Farillan guda huɗu ne. Na farko anniyatu, niyya. Ina dalili?
Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah ta'ala da ya ce fatayammamu sa'idan ɗayyiba. Ba yanzu muka ce at-tayammumu al-qasdu ba? To me al-qasdu? Niyya. Qala al-hafiz Ibn Hajar yake cewa wastudilla bil ayati, an kafa hujja da wannan aya ala wujubin niyyati fi tayammumi. An kafa hujja da wannan aya bisa wajabcin niyya a cikin taimama. Ma'ana duk lokacin da za a yi taimama wajibi a yi niyya. Domin yanzu in baka yi niyya ba, ai sai ɗauka wasan ƙasa kake yi. An gane ko? Amma niyyar nan ita bambance maka tsakanin ibada da al'ada. Li'anna ma'ana fa tayammamu iksudu. Ma'ana fa tayammamu shine kunfa. An gane? Wali hadisi Umar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati. Kada dai ayyuka suna tabbatuwa ne da niyoyi. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Wato wannan hadisin a wannan wato kowane mutum akwai abin da ya niyyata. Wai wannan hadisin waye ya rawaito shi ne? A cikin sahabbai ko? Shi kuma waye ya rawaito a gurinsa? Alqama bin Waqas al-Laisi ko mun karanta hadisin a cikin Muwatta Malik. Shi kuma waye ya rawaito a gurinsa? Muhammad bin Ibrahim at-Taymi. Shi kuma waye ya rawaito a gurinsa? Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin Imam Malik. Shi kuma waye ya rawaito a gurinsa? Al-Malami. Wato malikun kenan ko? To ni tambayar da nake yi, ana ji ko? Ina nufin a cikin malaman hadisi wa ya rawaito? Rawahul wa ake cewa? Shine kadai kololo wanda ya rawaito? Maliku. Amma ina ya rawaito? A muwadda ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani. Dan kan wata rana a riƙe ka ce to nemo hadisin a cikin muwadda. Ko ba gane ba, ba a cikin nan ba, ba na gaya mana baran da nake ce mana ilimi ba a takama da shi, ba a cika baki da shi, yanzu nan sai baka mamaki. Ibn Hajar a matsayinsa na malamin hadisi, kowa ya san su hafizu duniya fi ilmin hadisi ake kiransa. Amma da ya tashi wata rana ya ce wannan hadisin abin mamaki. Malik wato Bukhari da sun rawaito da Muslim ta hanyar Imam Malik, amma gashi babu shi a cikin Muwatta Malik. Suyudi na zuwa sai ce abin mamaki da Ibn Hajar. Gashi da matsayinsa mai girma a cikin ilimin hadisi, amma ya manta cewa muwadda ta Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani akwai hadisin a ciki. To shine muka duba ta hadisin da muka yi a cikin wannan, sai muka ɗauko wancan ruwayar ta Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani muka kawo ta, shine hadisin farko, ma'ana Maliku ya rawaito, sannan Bukhari, sannan Muslim. Ina fatan gani. To mun ji niyya wajibi ce a cikin taimama. Malam ya ce wahiya an yanwiya istibahata salati, shine mutum ya nemi, ma'ana ya niyyanci neman halatta sallah. A gane abun na gaya mana wata rana can ko, ita taimama ba kamar alwala ba ce. Ita alwala idan ka zo ka yi ta, ta ɗauke maka hadasi kakaf baki ɗaya. An fahimta? Amma taimama kuwa ba ɗauke shi ta baki ɗaya ba, matsan ma da shi ta gefe, ka gama sallah ta dawo. Wannan da yasa ba a taimama ɗaya a sallah biyu. An fahimta? Yanzu za mu sallar magariba da isha, to sai dai mu taimama ɗaya mu sallar magariba, mu sake wata taimama mu sallar isha. Ina fatan gane. Ba zai yi kai taimama kai sallar azhar da la'asar ko magariba da isha ba, ba a yi. Kawai dai da aka samu sauƙi shine yayin da ka samu za ka yi nafila kamar shafa'i da wuturi, kana idar da sallar isha, to sai ka tashi ba zancen za tsaya zan tarbi. Kana idar da sallar isha to tashi kai shafa'in ka da wuturi. An gane? Amma ba a yin sallah guda biyu ta farilla da taimama guda ɗaya. Kaga sabanin alwala. Ita alwala za ka iya yin sallolinka duka irin yadda manzo Allah ya ayyuka Fathu Makka ko? A Fathu Makka manzo Allah sallama sai yi sallar azhar, la'asar, magriba, isha da alwala ɗaya. Sai na Umar ce ya Rasulullahi kai wani abu da baka saba yi ba. Sai ce amdan fa'altuhu ya Umaru. Ina sanan na yi dan tabbatar muku da cewa yin haka halal ne. An gane? To wannan kenan. Saboda haka a wato taimama ba ta ɗauke hadasi, amma tana halatta ma yin sallah. Shi sa mala ce wa huwa wa hiya an yanwiya istibahata salati, shine mutum ya niyanci neman halatta sallah. Tunda a da sallah bai halatta ka yi ta ba, amma yanzu bari in nemi a halatta min sallah ne sallata.
Sai malam ya ce li anna tayammuma, domin taimama, la yarfa'ul hadasa alal mashhuri, ba ta ɗauke hadasi a bisa zance mashhuri. An gane? Yawa, zance mashhuri ba ta ɗauke hadasi. Amma akwai wani wata mazhabar kan mazhabar Abu Hanifa, su a gurin suna ɗauke hadasi, sun ce matsayin su ɗaya da Allah. An gane? Eh, muku a mazhabar mutum Maliku wannan shine zance mashhuri, ba ta ɗauke hadasi. Inda an ɗan yi saɓani dai kaɗan a cikin mazhaba, shin ita wato rukhsa ce ko azima? An gane? Rukhsa ce ko azima? Me ma'anar rukhsa, me ma'anar azima? Idan an ce azima, ana ji yanzu ba yanzu makaranto asalin saukar tarihinta ba? To kaga wannan ya nuna cewa ashe a masu cewa rukhsa ce, an yi ta ne saboda rashin alwala. Saboda haka ba ta halatta sai lokacin da aka rasa alwala sannan a yi ta. Saboda haka ita rangwame ce. Wasu suka ce a azima ce, ma'ana matsayin mai alwala da matsayinta da matsayin mai alwala duk ɗaya ne. Yadda Allah ya umarci mai yin alwala, haka ya umarci mai yin taimama. An gane? Ma'ana kullum ala sunnati. To wannan shine abin da malamai suka saba a cikin sa. To magana cewa taimama ba ta ɗauki hadasi a bisa zance mashhuri, ina dalili? Sai aka ce li hadisi Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu, saboda hadisin Amr dan As, Allah ya kare da gare shi. Amr dan As sahabin manzon Allah ne wanda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi manaqib nasa mai yawa. An gane? Wata rana shi Amr dan As bayan ya musulunta, ana ji ko? Ya zo iyo manzon Allah cappa. Lokacin da yau manzon Allah cappa, sai ce ya Rasulullahi, ina maka mubaya'a amma da sharadi. Sai ce me sharadin? Shi sharadin shine a yafe min duk abin da ya faru a baya. Annabi ya ce masa, ya kai Amr, baka san cewa annal islam ya jubbu ma qablahu ba? Ai shi musulunci yana kankare duk abin da ya wuce a baya. Kaga lokacin Amr bai karanta qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. An fahimta? Sadaka a wannan lokacin manzala ya cafa da shi kuma ya karɓi abubuwa, wato ya cafa da shi kuma ya karɓi musulunci a wajen manzon Allah, musuluncinsa kuma ya kyau. Amr an As sahabin manzala ne mai girma. Wata rana Annabi sallallahu yana kwance ya dan kishin gida, sai kawai aka ga manzala ya farka, sai ce rahimallahu amran, sai sake koma. Sahabbai suna ji. Annabi ƙara farkawa na biyu sai ya sake cewa rahimallahu amran. Sai da aka yi haka sau uku, sai suka ce ya Rasulullahi, wa ma amrun ya Rasulullahi, wani amrun ne wannan? Sai ce Amru ibn al-As. Sai aka ce to me da shi ya Rasulullahi? Sai ce ai shi mutum ne wanda wato idan za a tafi yaƙi aka ce a kawo dukiya, yakan zo da dukiya mai yawa. Saboda haka annan manzo Allah ya masa wato addu'a ta alkhairi, ce ni'mal malu salihu lirrajul salih, madalla ga dukiya ta ƙwarai ga mutum na ƙwarai, wanda shine Amr dan As, Allah ya kare yadda gare shi. To Amr dan As, Allah ya kare yadda gare shi, kala ya ce ihtalamtu fi lailatin baridatin, na yi mafarki a cikin wani dare mai tsananin sanyi, fi gazwata zata salasil, a yaƙin da aka yi da zata salasil. Wato wannan yaki da aka yi, yaki ne wanda a manzo Allah sallama ya ji labarin cewa wata kabila daga Gadafan da wasu sun haɗu za su zo su kawo hari Madina, Madinan manzon Allah. To da suka shirya za a kawo wannan hari, aka gaya masa ga inda suke a can wani gari. To shikenan sai manzo Allah sallallahu sai ya sa Amr dan As, da yake shi Amr dan As mayaki ne fa sosai, ya san yaki, ya san kuma yadda ake yaki. Sai manzo Allah ya sa Amr dan As shine jagoran yaƙin. Sai ya sa shi ya hada shi da mutane akalla mutum 300 suka tafi wannan yaƙin, gazwatu zata salasil. To da aka tafi ga tsananin sanyi ana yi, da suka je inda aka je, wato inda manzo Allah ya musu umarni, suka tsaya suna jiran abokan gaba, sai da aka kwana 15. Kwana 15. Kuma a kwana 15 ɗin nan duk abincinsu ya ƙare. Sai da ya zamanto kawai ganyayen bishiya ake tsinka, sai a samu a jiƙa da ruwa sai a dinga ci. A haka aka dinga sai da bakinsa ya yi ƙuraje. Mu muna kwance sai da an magana, wani bai iya ba, wani bai kaza ba, wani bai kaza ba, kana kwance baka iya komai na addini ba. To su sabon manzon Allah farkcikan suka dinga aiki a gaban manzon Allah, kuma annabi ya san in ya sa su za su yi. To abin da suka dinga yi kenan. To saboda haka aka je aka yi wannan yaƙi. To da aka je Sai aka ga abokan gaba sun yawa. Abokan gaba sun yawa, ga yaƙi ya nemi ya rincaɓe. Saboda haka sai manzon Allah sai shi jagoran, ana ji ko, Amr dan As, sai ya tura ya ce a je a koma a gaya wa manzon Allah abokan gaban nan sun yawa, saboda haka a kawo mana ɗauki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka tura wasu dakarai. A cikin dakaran nan akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, wanda shine jagoran dakaran nan na biyu. An gane? Sai aka tura, a cikinsu akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru. Yau abin mamaki, yau Amr dan As ya jagoranci yaƙin da Sayyidina Abubakar da Umar suna kasansa. Lokacin da aka ji, ana ji ko? A wannan yaƙin da aka ji, shi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, sai shi Amr dan As, sai wani abu ya faru, sai yake cewa ga yadda za a yi. An gane? Sai shi Abu Ubaida sai ce ga yadda za a yi. Sai aka ce to ai kai yanzu yaya ni zan faɗi magana, kai ma ka faɗi magana. An fahimta ko? To shikenan, da abu ya zama kamar zai zama rikici. Sai aka ce to kawai kowa ya tsaya kawai a shugabancinsa, kai shugaba ne a nan, ni kuma shugaba ne a nan. To ƙarshe dai da aka abu zai zama ga yadda yake, shi Abu Ubaida gaba ike da shi a komai na musulunci. An fahimta? To sai ya gaya masa, ce to kaga, maimakon a samu matsala, na baka jagorancin nan baki ɗaya. Dama manzo Allah ya turo mu ne zuwa gare ka saboda madadi. Saboda kai ne jagoran mu baki ɗaya, dan kada yaƙi ya zama ya kare. Shikenan Abu Ubaida, wato Amr dan As, ya ci gaba da jagoranta. To a wannan yaƙin abubuwa da yawa sun faru. An gane ko? Akwai wani raƙumi da aka nemi za a kama shi a yanka, masu raƙuman suka yi ƙoƙarin su kama a gagara. To akwai Aufu ɗan Malikul Ashja'i, sai bi su, yana zuwa suka ce to da Allah za ka taimaka mana? Sai to me za ku bani na taimaka muku? Suka ce za mu baka wani rabo a cikin naman raƙumin nan. Sai to shikenan, nan da nan zai kama, aka zo aka yanka. Bayan an yanka, an gane, sai ya ɗauko wannan naman, sai ya to da shi gurin Sayyidina Abubakar da Umar. Yana ba shi to ga nama, aka samu nama aka ci. Bayan Sayyidina Abubakar da Umar duk sun ci, sai ce wai a ina ka samu naman nan ne? Sai ce musu ai kun ji kun ji ga yadda aka yi na samu naman nan. Sai ce amma baka gaya mana ba, saboda ai an ga a cikin wannan abin kamar akwai ci da ceto, ko ba gane ba? Tunda yanzu gashi taimaka musu a ya ce sai an sa musu wani abu a ciki, kaga ma akwai ci da ceto kenan. Saboda haka wannan ne yasa suka ce to tunda abin ya zama haka, to gaskiya ba za mu iya haƙura da wannan naman ya tofu a cikin jikinmu ba. Sai na ya sa hannunsa a baki sai da ya amai, sai na Umar ma haka, kai duk rundunan nan sai wanda ya ci naman nan sai da aka yi haka da su a wannan lokacin. Saboda me? Saboda su ba su yadda wani abu na haramun wanda ake ganin, kaga da yanzu wannan ai ba haram ce gaba ɗayanta ba ko? Wani abu ne mai kama da shubha, amma ka duba yadda sahabbai suka tsarkake cikin su gabarin wannan. Mu yanzu mu inda mu ne ba sai abin da hali ba. Allah ka shirya muka gyara halayen mu. Saboda haka a wannan yaƙi da aka yi wannan, sannan a wannan yaƙi aka zo aka yi magana ta wato shi wannan sallah, wannan hadisi da muke magana a kansa, domin ga halin da ya samu kansa a ciki, ga sanyi ga kuma farki da yi. Kuma aka zo a yi sallah, aka ce to yanzu ya za a yi a yi sallan nan? Ita to za ku yadda muku sallah? Sai to tunda kai ne jagoran mu, me zai hana? Ya yi sallarsa a haka, ga janaba kawai sai ita yawa. An gane? Ya yi taimama. Ashe kaga ba wai iya ma alola ce ake wa taimama ba, har janaba in ka samu, ana ji ko? Ba karyewa alola kaɗai ba, har janaba idan ka samu za ka iya yin taimama. Saboda me? Dama ai mun ce ita taimama ba ɗauke hadasi take ba, la ƙarami wala babba, abin take shine istibaha, ta halatta ma dama da zaka zo kai sallah dan ka fita daga wannan riƙa ta abin da aka ɗora maka a wannan lokacin. Saboda haka wannan shine gabar za ta salasil, wanda kuma an samu nasara a cikinsa shi wannan yaƙi. Bayan an kora wayannan kafirai, aka kama dabbobi aka to da su wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi da sauran sahabbai baki ɗaya. To kuma a nan za mu gane jama'a, duk yaƙin da aka ce manzon Allah ya je ko ya tura, to ka auna da kyau, zaka ga yaƙi ne wanda aka zo aka cutar da manzon Allah ko ake shirin cutar da manzon Allah. An fahimta? Amma ba wai haka kawai manzon Allah zai je kai hari ba. Ina fatan gani, domin akwai makiya musulunci suna ta yaɗa abubuwa da yawa, sai ai an je an yi kaza, an je an yi kaza, wanda ba gaskiya ba ne ba. Addinin musulunci addini ne na maslaha, kira ake zuwa ga addini. Idan ka shigo fa ni'ima, in baka shigo ba sai mu kira ka. Idan kai ahlul kitabu ne, za mu ce maka za ka biya jizya. In ka biya jizya ka zauna ka ta abubuwanka, kai dai kawai za mu gaya ma sharuɗa da dokoki. Idan ka ce a'a, to a nan za a buga yaki.
An gane ko? Allah ya sa mu dace. Shikenan, a wannan yaƙi na gabo za ta salata za ta salasin ko? Shikenan, yake cewa bayan na yi mafarki a wannan yaƙi, fa ashfaqtu, sai na tsoron inigta saltu an ahalika, in ne wanka sai na halaka. To me ya faru? Fatayammamtu, sai na taimama. Summa sallaitu bi ashabi as-subha, sai na sallaci asubahi da abokaina. An gane? Fa zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka gaya wa manzon Allah wannan magana cewa ya rasulullahi, kaji kaji ga abin da ya faru. Faqala, sai ya ce, ya Amr, ya kai Amr dan As. Waye mai tambaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Eh, ai sai ki cewa ya Amr, ya kai Amr dan As, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce sallai da bi ashabika wa anta junubun, yanzu kai sallah da sahabban da abokanka. Tamam, dan jimmai, Allah ya masa rahama, ya ce in ka zan ce ashabu wani, to ka ce mabiyansa kawai, a ƙyale wa Annabi Muhammad sahabbai, shi kada ne mai sahabbai. An gane ko? Ai mana zama ta ashabi Malikin ko mabiya Imam Malik zaka ce, ba wai sahabban Maliku ba. Mai sahabbai mutum ɗaya ne, shine Annabi Muhammad. Yawwa, ashabu Rasulullahi. Yace sallaita bi ashabika wa anta junubun, kai sallah da kai da mabiyanka, ma'ana wayanda kuke tare da su kana jagorantar su, kana mai janaba. Fa akhbartuhu billazi mana'ani min al-iktisali, sai na gaya masa ga abin da yasa ban yi wankan nan ba. An gane? Wa qultu, sai nace inni sami'tu Allah yaqulu, nace ya Rasulullahi, ai na ji Allah ta'ala yana cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima, domin Allah ya tabbata mai jin kai gare ku. Eh, in ka ji mutanen suna cewa ya kasance, to ba fasarar magabatan mu bace. Eh, magabatan ba san ya kasance ba, a sha'anin Allah ba san wannan ba. Ai kasancewa ai farau kenan. Ita kana ta Allah, hatta malaman Arabiya ma sun mata shaida ta musamman, kana ce tamma, amma kowace kana naƙisa ce a Arabiya, amma banda ta Allah. Yawwa, kana Allahu ghafurur rahim, kana Allahu qawiyyan, duk inda ka zance kana, to ba wai kasancewa ba ce, tabbatacciya ce. Yawwa, kana tamu ita ce naƙisa. Kana zaidun qa'iman, ko ba gane ba? Yawwa, yawwa, to irin wannan, to shine abin da ake magana kai. Allah ya samu dace. To yayin da manzon Allah ya ce masa, wato ina ga wa Annabi ce ga dalilinsa. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sai manzon Allah fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa lam yaqul shay'an. Manzon Allah sai yi murmushi, bai ce komai ba. Kaga wannan me ya sunan wannan abin a cikin hadisi? Ai nau'in suna ai kala uku ne ko? Takariri. Ai Annabi ya masa takariri, ya tabbatar da shi kan abin da yi. Ko ba ka ba? Yawwa. Saboda haka nan wajen sai ya zama sunna ne haka. Idan ka zo kana da janaba, ka samu kanka ba za ka yi sallah, to kawai shikenan sai ka je ka yi taimama, sai ka yi sallah ka haka. Amma ina maimaitawa, kar ka ce a sanyi yayi yawa. Ko? Yawa, bari kawai ne taimama ta yanzu. Kaza ko suna nan yan tamori, yan bin moriya kawai. Eh, wai sai wai sanyi ake yi, saboda haka bari su yi taimama su sallah asuba. Ko ba gane ba? Ah, to in ma sanyi kake ji, nemi ruwan ɗumi ka aje. Ko? Babu dalilin da zaka ce ba za ka yi lafiya ka kalau. Yau da ce baka da lafiya, baka da lafiya, sai likita ce idan ka sa ruwan sanyi a jikinka to rashin lafiyar nan zai karu. An gane ko? To wannan ya halatta gare ka kai taimama. Wannan ba sai da asuba ba, ko ma da rana ne sai ka taimaka. Amma kawai garjejen ƙato kawai shikenan, wai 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 ai sanyi ake yi yanzu, kai taimama kai sallah. To wannan kai bayani. To wa mahallin shahid fil hadisi, mahallin shahid a cikin wannan hadisi shine qauluhu sallallahu alaihi wasallam wa anta ala junubin. Da ya ce masa kana da janaba kai sallah da mutane. Kaga nan wajen Annabi da ce wa anta ala junubin, kana da janaba. Bayan fa ya ga masa yayi taimama, bai ce masa to ai tunda kai taimama baka da janaba yanzu ko? Me ya ce masa? Ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junubun, kai sallah da mabiyanka kana da janaba. Bayan kuma ya gaya masa cewa yayi taimama. An gane ko? Sai tabbata ta fasa wata annahu lam yadhil tayammum anhu aljanaba, sai zama wannan tayammar tasa bata gusan madda wannan janabar take tare da shi ba. To Wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana. Qala ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ce, qala li malikun, Imam Malik ya ce da ni, idza khafa al-junubu ala nafsihi al-mauta, idan mai janaba ya ji tsoron mutuwa akan kansa, fi thalji, a cikin raba, an gane ko, wal bardi, ko a cikin sanyi, wa nawihi, ko makamancin haka, inigita sala, in yi wanka ya ji tsoron almauta. Ko kalli magana fara kyau nan kawai ce, to ai gashi an ce sanyi, ko ba haka ba? To ana maganar mai janaba ya ji tsoron mutuwa idan ya wanka a haka, wa nawihi da makamancin haka, to ajza'ahu tayammum, taimama ta isa masa. Wa qala malikun, Imam Maliku ya ce, don a cikin wannan hadisin akwai magana guda biyu. Ga maganar ita yin taimama ga mai janaba, ga maganar limancin mai taimama ga masu alwala, ko ba haka ba ne ba? To shine wa qala malikun, Maliku ya faɗa fil mutayammimi, a cikin mai taimama, ya Ummul mutawaddiina, da ya limanci masu alwala. Qala, sai ya ce ya ummuhum almutawaddi'u ahabbu ilayya, mai alwala ya limance su shi ya fi soyayya zuwa gare ni. Wa in ammahum almutayammimu, idan mai taimama ya limance su, ra'aitu salatahum mujzi'atan anhu, sallar su tayi. An gane ko? Yawa, sallar nan tasu tayi, irin yadda sallar Abdullahi Amr dan As tayi tare da sahabbai da shaidan manzon Allah. To magana ta riga ta wuce. Allah ya samu dace. To sai mun gama da abu ɗaya ko? Abu na biyu shine ta'mimu wajhihi wa yadayhi ila ku'aihi. Nan a wato farilla ta biyu ake magana ko? Farilla ta biyu shine game fuska. An gane? Farilla ta uku shine game hannaye zuwa ku'aini. Ina ne ku'u ne? Wuyan hannu ko? Nan. Yawwa, iya nan. Dama shine wajibi. Akwai ruwayar shafa haɗe zuwa nan. An gane? Amma shi wannan zuwa nan ɗin ba wajibi ba ne. Wanda yake wajibi shine daga iya fuska zuwa ku'ayin nan. Shikenan sai ta da sallah. In Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu faɗi yadda ake taimama. An gane? Ita taimama galibinta ana yin ta a gurin da za a tada sallah, saboda a haɗa take da niyyarta. An gane? Yawwa, kana gama ta sai ta da sallah. Tana sanyi, in ta sanyi ba dama. A yau ka je can ka je ka yi ka to kuma ka to kana tafiya za ka to masallaci, ta yi sanyi, Allah ga wata mala. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. To ina dalilin tamimu wajen yi wai dai ila kuwai? Sai aka ce qaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Mana ku nufi ku yi taimama sa'idan tayyiban, a bugire wanda yake tsatsarka. Famsahu biwujuhikum, ku shafi wato biwujuhikum da fuskokinku, wa aydikum da hannayenku, minhu da abin da kuka shafo ɗin nan. Dama ai mun faɗa a can baya, duk inda ka zance masatu bi ko masaha bi ko imsahu bi, to hannun naka akwai wani abu. An gane? Yawwa, shine ba'ul ilsaki ba ba'u tab'id ba. Bisa sabanin da muka magana tsakanin Shafi'i da sauran jumhurin malamai. An gane? Shi Shafi'i ya ce a lokacin da Allah yake cewa a wamsahu a cikin alwala, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. An gane? Ku shafi kawunanku. Sai ce wannan baɗin ta taɓidiyya ce, ba ce ta ɓangare, ma'ana kowane ɓangare ka shafa a jikin gashin naka ya wadatar. An gane? Amma jamhurin malamai, musamman mu Malikawa, aka ce a ba'ul ilsaki ce, ba ce ta ilsaki. Ma'ana hannun naka akwai ɗamfarai ke da wani abu. Zaka cewa masahatu ra'asi, na shafi kaina, hannuna ba komai. Amma ka ce masahatu bi ra'asi, na shafi kaina, to lallai akwai ko dai ruwa ko ƙasa. An fahimta? Ko akwai ruwan da ya ɗal sama da hannuna ko kuma ƙasa, to sai a ce masatu bi ra'asi. To wannan shine. Saboda haka a wannan kenan. Wali hadisi Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu ma. Dan hadisin Ammar dan Yasir, Allah ya kare da gare shi. Ammar dan Yasir ya cikin farko farkon musulunci. An gane ko? Eh, wato Ammar dan Yasir a Yana daga cikin wa'anda wanda ya fida'i da iyayensa guda biyu farkon musulunci. An yi babansa shahada, an yi babansa shahada, kuma a lokacin da ake wa musulmai azaba. An gane ko? Kuma suna cikin farko farkon wanda suka fara shiga musulunci. Amma kowa ya san irin tarihin abubuwan da ya faru a wannan lokacin. To kuma daga baya Ammaru dan Yasir ya zama daga cikin manyan sahabban manzon Allah masu girma, masu daraja. Kuma annabi ya faɗa cikin wani hadisi cewa aljanna tana begen wasu mutane guda uku da Ammaru a ciki. Begensa, kai yanzu ba begen shiga aljanna kake yi ba, to ita aljanna take son Ammaru shige ta. An gane? To zaka yana da matsayi mai girma a gurin Allah. To Ammaru dan Yasir, Allah ya kare da gare shi. A fa an Abdurrahman bin Abza, an karɓo daga Abdurrahman dan Abza, an abi daga babansa kala ya ce ja'a rajulun ila Umar bin Al-Khattab. Wani mutum ya zo gurin Sayyidina Umar dan Khattabi, fa kala sai ce inni ajnabtu falam usibil ma'a, na yi janaba ban samu ruwa ba. Fa kala Ammar ibn Yasir, sai Ammar dan Yasir sai ya faɗa li Umar Ibn al-Khattab ga Sayyidina Umar dan Khattabi, sai ce amma tazkur anna kunna fi safarin, ya ce ba za ka iya tuna ba cewa muna cikin tafiya, ana wa anta, ni da kai, ana ji ko? Fa amma anta falam tusalli, amma kai baka yi sallah ba. Wa amma ana, amma ni tunda an ce fata wato tunda an ce ita ce mama musanyan alolashi, ko a ce tunda an ce ita ƙasa ɗahuran ce an sanya ta tsarki ga al'ummata, sai ce fatama akutu, sai ne birgima a cikin ƙasa kawai gaba ɗaya. Ka za shi magana da za a cewa za a iya samun mai wanda zai shi ƙasa. To ga sayyidina Ammaru dan Yasir, shi kawai sai ya samu, ana jigo, sai yi birgima kawai. Tunda an ce ƙasa tsarki ce, to ayin ta tsarkake shi. An gane? Fa sallaitu, sai na sallah. Fa zakartu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah, na ce ya rasulullahi, kaji ga abin da ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai ke cewa inna ma yakfika haza, ai wannan ya ishe ka. Me shi? Fa daraba annabi sallallahu alaihi wasallama bi kaffihi al-arda, manzo Allah sai ya buji kasa da tafin hannayensa guda biyu masu albarka. Ana jigo? Ya buji kasa. In Allah ya kai maka na gaba za mu faɗi yadda ake bugun ƙasas. Ya bugi ƙasa da tafin hannunsa. Buga ƙasa fa ɗora hannu a ƙasa ake nufi. Dan kada wani ya ce bugun ƙasa ya je ta duka da ƙarfi. Ko ba gane ba? Yawwa, kawai ka ɗora hannunka a ƙasa. Wana faha fihi ma, ya kakkaɓe hannun. Saboda ko da akwai wasu abubuwa da suka wato makale ko? Eh, Allah ya saka wa Malam Suleiman da alkhairi. Muna makarantar dare, shine wanda ya kwatanta mana yadda ake taimama. Sai sa aka ebo ƙasa. An gane? Yace to a nemo har da ciyayi a ciki. Wai da aka tashi buga gwada mana, sai aka sa ƙasa aka yi haka, sai aka ɗebo da ciyayin dan mu gani ya za a idan ka ɗebo da wani abu, sannan sai aka kakkaɓe. An gane ko? Yau to haka ake yi. To wani faka fiye ma sai kakkaɓe su, ba wai ya busa da hannu ba. Ina fatan gane. To summa masaha bihi ma wajahahu, sannan manzo Allah ya shafi fuskar sa, an gane? Bihi ma da hannun nasa gaba ɗaya. An gane? Ba kamar yadda kake yin alwala ba. Alwala ai hannu ɗaya kake samu ka wanke ko? Eh, ya halatta kai da biyu ma ba haram ba ne, amma dai haka shi aka fi. To amma a ce mama sai wannan hannun da aka sai aka shafi fuska da shi baki ɗaya. An gane? Yawwa. Wa kaffaihi, da kuma tafin hannayensa. Shikenan, iya nan. Wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana. Qala malikun, imami ya ce wa tayammumu, ita tayammama darbatul lil wajhi wa darbatul lil yadaini. Bugu ɗaya na fuska, bugu ɗaya na hannaye. Sai ce yadribul arda bi yadayhi jami'an darbatan wahida. Zai bugi ƙasa da hannunsa guda ɗaya, ai hannunsa gaba ɗaya, darbatan wahida, bugu ɗaya. Fa in ta'allaqa bihi ma shay'un, idan wani abu ya rataya da hannun nasa, naqabahu ma naqaban khafifan, sai ya warware su warwarewa mai sauƙi, kawai kakkaɗe hannun dan yanzu sun sauka. Summa masaha bihi ma wajahu, sai ya shafi fuskar sa bihi ma da wannan abin da ya shafo din. Summa yadribu darbatan ukhra bi yadayhi, sannan ya ƙara bugu wani bugun na biyu da hannun nasa, hannayen nasa gaba ɗaya. Fa yabda'u bil yusra ala al yumna, sai fara da dama da hagu ala yumna a bisa dama. An gani ko? Ya fara sa wannan ba shine hagu ba, sai ya daura a dama. An fahimta? Fa yamurruhuma, sai ya shudar da su min fawqil kaffi, tun daga saman tafin hannu ilal mirfaqi, zuwa murafakai. An gani? Haka. Ga ƙasar ai bayan an yi sai ai haka. Sai ai haka, sai a taho, sai kuma a yo haka, sai a dawo nan. An gane?
Waya murruhu ma aidan, sannan ya shuɗar da su har ila yau min baɗin mirfaqi. Ba ka to tun daga haka ba, ka zo hannun zahir kenan ko? To sai ka to da su min baɗin mirfaqi, shine nan tsakiyar, wato cikin murafikan naka, sai ka to da su ilal kafa zuwa tafin hannun naka. An gani? Waya murru aidan, sannan ya sake shuɗar da hannun nasa min baɗin mirfaqi, daga cikin marfaqi ilal kafi zuwa tafin hannu. Waya murru aidan, ya sake huta da su al-yumna al-yusra. Sannan sai yanzu yayi dama da hagu, yanzu yayi hagu ya goge, ya shafe ta da ya shafi dama da ita ko? Yanzu kuma sai ɗauko daman sai shafa hagu da ita irin yadda iya dama. Sai ce kuna ji ko? Kun ga yanzu ɗazu mun yi magana iya guri nawa ne da fuska da tafi ko? Amma yanzu a cikin Mudawwana ya kai ma zuwa ina? Ya kai ma zuwa zira'i ko? To sai ce wa kazalika arana Ibnul Qasim bi yadayhi. Abdurrahman Tanuhi, wato Abdulsalam Tanuhi, wa kenan? Sahanun mai Mudawwana. Sai ce yadda ka ga na yi ɗin nan haka dan Qasim inuna mana da hannunsa. Wa qala, sai dan Qasim ya ce haka za a rana Malikun, Imam Maliku mu ma haka inuna mana, in ji dan Qasim. Ka je da ake kabo da Allah jama'a, wai ni masu ijtihadin nan na zamani sun kai irin wayannan su Malam Sanunu, Malam Sanunu ɗin nan fa, sai da na ji wani fa yana masa izgili a cikin mutanen nan fa, yana cewa wai ka ji wani sunan sa wai Sahanunu, kai ka san wani sunan Sahanunu, wai Sahanunu malami na musulunci mai haddace mas'ala 40,000 wadda musulunci, duniyar musulunci suke amfanawa da shi fiye da fa'idantuwa da Sahih Bukhari da Muslim, domin tun kan Bukhari da Muslim Sahanunu yake yayi aikinsa, Mudawwana take. Amma ka ji wani ya zo yana wai wulaƙanta sunan mai yake yi. To ai shi Sahnun ai sunan wani da'ir ne, wani tsuntsu ne, saboda kaifin fahimtarsa. Ai kuma ko ba komai kaifin fahimtar Malam Sahnunu ya fito mana da abin fili, domin ba dan shi ba da ba samu da wana ba, in ba samu da wana ba da ba samu irin su Mursa Halil ba, su duk littafin da muke karanta su galibin su duka su ne abubuwan da ake samu a cikin Mudawwana. Amma kawai sai mutum ya zo ya ɗauko maganganu, sai an dai ci mutuncin mutane tukunna. To yanzu ma suna me ya dame ka shi? Baka ɓangaren mutum, baka ra'ayinsa, baka harkarsa, sai kai harkarka kuma. Ko ba haka ba? Ka je kai taiwa addinin Allah tukin tsaye, ka je ku haɗu da shi. Wannan mu abin da muka sani shine a yi ruwaya daga malamai, wane ya karɓa daga wani, wane ya karɓa daga wani, shikenan suka zama lafiya. Ba abin da ya tsaye da mazhaban Maliku tafi kowace mazhaba sai wannan aikin. Maliku zai kawo maka hadisi a cikin Muwadda sai ce ni ma haka na ga malamai na suna yi. Malaman nan nasa ɗaliban sahabban Annabi ne ba. Nafi'u ɗalibin Abdullahi dan Umar ne, sahabban manzon Allah. An gane ko? Ga sunan da yawa, Arat Abdurrahman bin Hurmus, ga sunan ɗalibin Abu Hurairah ne. Ga sunan da yawa malaman Imam Malik ɗaliban sahabban Annabi. Amma kawai sai a wayi gari wani ya zo ya ce maka a'a kawai shi saboda isnadi ya riga ya yanke, bai ma san daga ina zai ɗauko ba. Amma sai zo yana cin mutuncin bayan Allah kuma a yi shiru a kansa. Allah kai mana magani, Allah ka kiyaye mu. Su ma masu wannan aqida Allah ka shirye su. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace haka za a rana Malikun, haka Maliku ya nuna mana, wa wasafa lana, ismanta mana. Kaga yanzu ga mu yanzu misali, alhamdulillah za mu yi Allah godiya. An fahimta? Mun karɓi karatunmu daga source, mun karɓi karatunmu daga Imam Malik. An gane? Yawwa, duk da abin da ke tsakaninmu na salasil, to amma dai gashi a cikin Mudawwana Malam Sanu ya faɗa, ya ce ɗan Kasim haka yi masa, ɗan Kasim ce ni ma haka Maliku imin, to shi ma Malikun da zaka tambaye shi zai gaya ma haka Nafi'u yayi masa. Shi ma Nafi'u zai ce maka haka Abdullahi dan Umar yayi masa. Shi ma Abdullahi dan Umar zai ce maka haka Annabi yayi. Amma ba kawai mutum yana kan titi ya zo ya baka labarin cewa gashi gashi gashi, ba shi da wani isnadi, bai da kowa ba. Allah ka kyauta. To wadarbatu ula, da bugu na farko, shi kuma da hadisin Ammar, shi ma dan hadisin Ammar dan Yasir radiyallahu anhu, Allah ya dare shi. Wa fi a cikin wannan ruwaya, fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kafaihi al-arba, manzo Allah ya biki kasa da tafin hannayensa, summa masahabi ma wajahu, ya shafi fuskokin fuskarsa, wa kafaihi, da tafukan hannayensa. Wala hadisi Ammar bin Yasir aidan, dan hadisin Ammar dan Yasir har ila yau, qala ya ce sa'altu nabiyya, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an tayammum, absa tayammuma, fa amarani, sai ya umarce ni, darbatan wahida lil wajhi wal kaffaini, bugu ɗaya dan fuska da kuma tafukan hannaye. Kaga shi a nan wajen akwai ruwaya da zaka yi kai bugu ɗaya, an fahimta ko? Kai bugu ɗaya ka shafi fuska, ka shafi hannaye baki ɗaya. Wannan bugun wajibi ne.
Amma bugu na biyu kuma za mu ci shi kuma sunna ne, za mu zo kansa nan gaba. An gane? To sai wasa'idu dahir, sai bigire da tsarka. Li kauli ta'ala, saboda Allah ce fata yamma sa'idan tayyiban, ku nufi ko kuma ku yi taimama a guri wanda yake tsatsarka, kada ya zamanto inda za ku taimama nan ya zamanto ba mai tsarki ba. Qala Zajjaj, malam Zajjaju ya ce, waye Zajjaju? Wani malami ne wanda shekara ta 311 rasu. Tsakanin shi shekara nawa kenan yanzu? Dubu da ɗari da wani abu, ya da wani abu. Ana gaya maka 311, mu muna 1445. Ai abin ya wuce dubu da wani abu, dubu da ɗari da wajen 35 tsakaninmu da shi. An gane ko? To shi wannan bawan Allah rasuwarsa kenan. To Zajjaju abin da yake cewa da aka ce fata yamma Musa irin ɗayyiba, sai ce wa ɗayyibu huwa nazifu Ɗahiru. Shi a ɗayyibu shine annazifu Ɗahiru, wato mai tsarki na zahiri da baɗini. Yawwa. Wala yubali akana fil mawdi'i turabun amla. Ba kada damu a wannan bigiren akwai turbaya ko ba turbaya ba, in dai akwai bigire ne, la'anna sa'ida laysa huwa turabu faqat. Ba wai kawai ƙarya ba, ana nufin turbaya kawai shine sa'id ba. Inna ma huwa wajhul ardi, kawai fuskar ƙasa ita ce sa'id, turaban kana au gairu, ko turbaya ce au gairu ko waninsa. An gane? Walau anna ardan kanat kullaha sakhran, da ce ga wani gari a je wannan garin gaba ɗayansa duka fan dutse ne gaba ɗaya. An gane ko? Ba turɓaya, ba ƙasa, babu yashi, sai fan dutse. La turaba alaiha, summa duriba litayammumi, summa wato summa daraba mutayammum yadahu ala zalika sakhar, sanan mai tayammuma ya bugi hannunsa a bisa wannan fan dutse, lakana zalika dahuran, da wannan abin ya zama mai tsarki, idza masa bi wajahu, in ya shafa fuskarsa. Saboda ai ci aka ce fata Musa idan ɗayi ba ko ba wai fata mu turaban ɗayi ba, a sa'idan. Shi kuma sa'idu huwa kullu ma sa'ida ala wajhi al-ard. Wala hadisi Abi Zarr radiyallahu anhu, dan hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi yana cewa inna sa'ida tayyiba dahurun. Hakika as-sa'ida tayyiba, wato bigire tsatsarka, dahurul muslimi. Dahurul muslimi shine gurin yin tsarkin musulmi ko gurin alwalan musulmi. Wa in lam yajid ma'a 10 sinin, ko da mutum bai samu ruwa shekara 10. Fa idza wajada ma'a, amma in ya samu ruwa, falyumissahu basharatuhu, to ya shafi fatarsa da wannan ruwan, fa inna zalika khairun, wato wannan shine alkhairi gare shi. A wata ruwaya kuma falyattaqillaha wa yumissahu basharatuhu, yayi tsoron Allah isa ruwan nan ya amfani da shi. To ina ga za mu tsaya nan, sai mu tashi sunnoni da mustahabbai, wanda shi ma Allah ya kai mu zai zama mun kare shi a lokaci guda. Na'am. To. To, awa mu karasa ba shi ko? Da ya ce wa huwa kullu ma sayyida ala wajhi al-ardi min turabin aw ramin aw jazin aw sabaqatin aw nahu zalika. To shi kuma la hadis Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Saboda hadisin Jabir dan sahabi, dan sahabi ko? Jabir dan Abdullah, Allah ya kare da gare shi. Shine Jabiru bin Abdullah bin Haram. An gane ko? Shi wannan Jabir wato sabon manzon Allah ne wanda annabi ya same shi a Madina. Bayan manzon Allah kasa akwai muhajirun akwai ansar, to shi wannan ansari ne, dan Madina ne. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina, Jabiru ya zo wajen manzon Allah. Babansa dattijo ne, baya iya tsayawa akan doki. Da za a tafi yaƙin Uhud, sai ce ya Rasulullahi, ina son idan da dama a bani dama na je wannan yaƙi. A wato sai da yake a tsakanin babansa da shi suna zama su yi ƙuri'a, saboda su biyu ne ba wasu da kowa a cikin dangi. Sai ce to abin da za a yi, a yi ƙuri'a, idan ni na ci in je, kai shi ka zauna. To da aka zo a yaƙin Badar sai ya samu shi Jabir. A yaƙin Uhud da aka zo sai aka yi ƙuri'a, sai ta faɗa baban nasa. Sai ce to baba, ina ga abin da za a yi, ni zan je yaƙin nan. Wato in na je, abin duk da ya same ni kai aka yi wa, in shahada aka yi wa kai aka yi wa. Ku gane fa sabon manzala abin da suke buƙata shahada. Idan mun je an mun shahada ya rasu ya babana Abdullahi bin Haram, to na yadda kai aka yi wa, saboda ka zan je yaƙin nan. Shikenan sai aka to shikenan da suka tafi yaƙin nan, a wato sai ya ce a'a, ba za ka yi min dabara ba.
Ba haka min dabara ba, ka ƙyale ni yadda ni aka samu a wannan yaƙin, to ni zan shi kenan. Ko ya je, ina zuwa ko ina daga cikin na farko da aka musu shahada a wannan lokacin. Dattijo ne, ana magana baya iya tsayawa akan doki, amma ka duba wai saboda neman shahada ba zai je mutu a gida ba, sai ya tafi ya je wajen yaƙi an masa shahada can. To ko haka aka yi, aka je aka yi masa shahada. Kuma bayan an binne shi, an gane katala Uhudin ɗin nan, zamanin Sayyidina Muawiya, Allah ya kare da gare shi, an zo an buɗe kabarin nasa saboda za a yi hanyar ruwa. Da aka buɗe kabarinsa a shekara wajen 40 ko 36 tsakani, aka zo aka buɗe kabarin nasa, aka same shi wato ina ɗanyensa bai bushe ba. Jabir bin Abdullah, Abdullahi bin Haram, an gane ko, a wannan lokacin da aka same shi, mahaifin nasa shi Abdullahi bin Haram ɗanye bai bushe ba, saboda wala tasmanna allazina qutilu bismillahi amwatan bal ahya'un, an gane ku, rayayyu ne. Yawwa, saboda haka a Jabir bin Abdullahi kenan. Shi Jabir bin Abdullahi abubuwa da yawa na karamomi na mu'jizan manzo Allah sun bayyana gare shi, domin kaga ga biyan bashin babansa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi, da kuma irin karamar da manzo Allah ya gwada masa a cikin ai mu'jizar da manzo Allah ya nuna masa a cikin gonarsa. Domin gona ce mabarta suna bin babansa dukiya, kuma wannan kuɗin da ake bin sa, da za a sai da gonar ma ba za a biya ba, za a biya ba. Kuma idan aka sai da wannan gona, shikenan sun rasa dan abin da su dinga amfani da shi a gida. Ya aka yi? To sai manzo Allah ce to abin da za a yi, a idan lokacin girbi yayi, to ka bari a sanar da ni. Shikenan manzo Allah ya zo ya shiga gurin gonas, ko ina ya je sa aka annabi ya addu'o'insa a ciki. Shikenan aka zo aka ce ina mabarta, ina wanda suke bin bashi? Aka zo kowa sai da aka biya shi bashin sa, sannan aka ci gaba da abin da ake ci shekara shekara cikin wannan gonas. Da fa ana ganin an sai da gonan ba gaba ɗaya ba za a iya biya ba, amma sai da aka biya kowa baki ɗaya. Saboda me? Saboda mu'jizan manzon Allah. To shi wannan abun, abubuwa da yawa sun faru. Manzo Allah sai da masa inima masa gafara sau 25. Jabir bin Abdullah, shi sa za mu sa malamu da zaure suna cewa sahabi dan sahabi. Shi Jabiru sahabi, babansa kuma sahabi. To kuma a nan akwai wani irin nau'i na shugabanci da manzon Allah yake da shi. Shi sa za ga manzon Allah shi bil mu'minina raufur rahim ne. Da zaman yi program a gidan rediyon Nasara ko muke kawo rahaman manzon Allah ga talikai baki ɗaya, da yadda manzon Allah yake kusanto da rahama ga kowa da kowa, ba kore mutane ba. In ka mutane suna kore mutane kamar da rahama, wani shirki mushriki, wani kafiri, wani dan wuta, wannan ba al'umman manzon Allah ba ne ba, shigege ne. Al'umman manzon Allah na hakika suna kwaikwayon abin da manzon Allah yake yi. Su abin da annabi Muhammad yake yi shine har kafirai ku shigo addini, a ba ku sifofi masu kyau, a ba ku karakta mai kyau, ku ga tarihin manzon Allah mai kyau, ku zo ku shiga cikin addinin musulunci. In ba don haka ba, ya aka yi aka samu ga hadisi a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi yana gidansa, amma ga wani bai hude ɗansa yana manzon Allah hidima. Yana bai hude yana manzon Allah hidima. A hidimar da annabi yake masa, yake wa manzon Allah, sai kawai ya kama rashin lafiya shi wannan yaro. Manzo Allah bai aika a gaishe shi ba, sai tashi da kafarsa mai albarka ya tafi gidan bai hude ya gaida mutum. Har da wani wai a wannan wai in ka kalli mai Kirsimeti ka ce masa happy Kirsimeti, ko kuma wato kana masa munna sallar ta zo, wai a wannan shi ma sai dai kai baran baran. A addinin musulunci bai ce haka ba, ba inda aka ce wannan. An gane ko? Yawwa, kai yanzu baya maka barka da sallah? Ko ka ji wani ya ce maka ai in ka ce masa Kirsimeti happy, wato ka yarda da cewa annabi Isa dan Allah ne. Wai ya ga maka haka? Wannan magana aka yi, shi yanzu ya ce ma barka da sallah, ya yarda cewa annabi Muhammad shine annabi Muhammadu. To kuma sai kai ne zaka juya masa ma'ana? Ba gaskiya ba ne. Abin da ake buƙata ta qarib, kusanto da su. Yanzu wani watakila garin wannan ka ce masa happy Christmas, sallah ta zo ka ɗebo wannan nama mai yawa, ya ce kai wallahi malam addinin naku ina san sa, wai ya abin yake ne? Watakila sai ya shiga addinin musulunci. Amma ai ta kowar mutane, ai ta banka da mutane, ana masifa da bala'i, ba haka ba ne. Eh, annabi sallallahu alaihi wasallam tashi da kansa ita fi je gaishe da bayhude. Yana zuwa, da yake Allah ya nufi wannan bayhude tun da yawa annabi hidima sai ya shiga aljanna. Bari ku ji me faru. Bukhari ne rawaito hadisin nan. Dan kawai wani zai ce mana ai wani bai inganta ba, ruwanmu da shi. Manzala yana zuwa ya kalli wannan mutumin, shi wannan yaro yake wa annabi hidima. An gane ko da yake babba ne mu a gurin mu yanzu, ko ba haka ba ne ba? Ya kalle shi ya ce masa a ran yana kaiwa yana kawowa, Sai manzo Allah ya ce masa qul la ilaha illallah. Ce ni la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi wannan sai kalli babansa, sai kalli manzon Allah. Shi kansa uban sai kwarjinin annabi ya kama shi. Sai ta shi adi Abul Qasim bi manzon Allah. Nan da nan ko sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Yana faɗa sirr. Annabi ya fito yana cewa alhamdulillahi allazi anqazahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsayar da shi daga wuta saboda ni, in ji annabi Muhammadu. Kawai suke nan sa zo a yi ta banka da mutane, a yi ta masifa da bala'i. To dama ku a cikin gidan ma ba ku ƙyale mutane sun zauna lafiya ba, ina kuma zancen a waje a kira wani. Allah ka kiyaye mu, Allah ka shirya, Allah ka gyara. To li hadisi Jabir bin Abdullah, saboda hadisin Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala yake cewa uditu khamsan. Annabi yake cewa manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce uditu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yudahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba ba kowa daga cikin annaba ba qabli gabani na. Me na farko? Nusirtu birru'bi, an taimake, wato wannan zan wannan abin da samu saboda mun kashi ma shi zan tsallake shi ko an taimake ni da razani masirata sharar tafiyar wata guda. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa dahuran, sana an sanya ƙasa masallaci gare ni kuma wa dahuran tsarki gare ni. Yanzu wannan hadisin tunda an dawo bara sai mu karanta dan bayanin sa. Ƙasa duk inda take, ana ji ko, in dai ba dara alaiha shay'un ba, to gurin sallah ce, ko ina ne gurin sallah. An gane ko? Yawwa, kai hatta makabarta, makabarta ya halatta ka samu kai sallah a cikinta lokacin sallah ya kama ka ga ka, ba ma sai masallaci a cikin makabarta ba, a cikin makabartas ya halatta kai sallah. A cikin mu da wannan dan kasin ya faɗa, ya ce na ga Imam Maliku yana sallah, wa bayna yadayhi qabrun wa min khalfihi qabrun wa an yaminihi qabrun wa an shimalihi qabrun. Shi kuma me yanzu bauta kabari shi ma Maliku yake yi? Ai ba su kunya, za su yi faɗa, za su shi ma kuburi ne. Saboda ya halatta a yi sallah a cikin makabarta. Kai wa kake sallah? Ba Allah kake sallah ba? Saboda baka da matsala. Yanzu misali, wai mu yanzu da muke kallon gaba muna sallah, wai gaba muke bauta ne jama'a ko me? Eh, gabas muke bauta? Wanda yake Maka, yake gaban Ka'aba, yake kallon Ka'aba, yake sallah, Ka'aba yake bauta? Ina ruwan da Ka'aba? Allah muke bautawa. Amma ita Ka'aba nan ce da Allah ya ce fa aina ma, a'a ba ita ba, wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Duk inda kuke ku kalli inda take, a nan za ku juya ku kalla. Saboda haka wannan umarnin Allah ne, amma wa ake bauta hakikatan? Allah. Shi sa Ibnu Battala, wanda ya rasu 445, yake faɗa cikin sharhin Sahih Bukhari, yake cewa ai yin sallah idan ka kalli ko ina, ai in ka kalli in dai abin da zuciyarka take nufi Allah kake bauta, wannan baka da matsala. Domin annabi yayi sallah, yana cikin sallan nan aka ga manzon Allah ya juya ya dan kauce, ashe wuta ce aka nuno masa ita baki ɗaya. To a wannan lokacin ina annabi yake kalla? Sai a ce ya bauta wuta kenan ko ya bauta ne? Allah yake bautawa. An fahimta ko? Sadaka ba ka da in dai ga manufarka yayin da kake cikin makabarta kake sallah, an gane? Kai sallaka, domin mu sani akwai hadisai, wasu hadisai masu rauni da suka zo kan cewa ba a yin sallah a makabarta. Duk wannan hadisin ba su inganta ba, kamar yadda Ibnul Arabi al-Maliki ya faɗa, al-Hafiz. Yawwa, Ibnul Arabi al-Maliki ya faɗa cewa wannan hadisan duk ba su inganta ba. Shi ma Ibn Abdul Barr an-Namiri a cikin At-Tamhid da suka wannan hadisin ya kafa hujja da shi cewa ya halatta a yi sallah a cikin makabarta. Amma kawai sai yan zamani sai su ce maka ai ba a sallah a makabarta, wanda ya sallah a makabarta ya bauta na kabari. Ba gaskiya ba ne. Wanda ya sallah a makabarta, in dai Allah ya bauta, Allah ya bauta. Idan ku kana gida ka bauta na kabari ma ka bauta masa. Kai kamata mutane da Allah a dinga tausawa al'umma, ba kullun cikin zafa da bala'i da musiba ba. Allah ya sa mu dace. Wa fil mudawwana, ya zo a cikin mudawwana, qala Yahya ibn Sa'id, Yahya dan Sa'id ya faɗa. Yahya dan Sa'id shekara ta nawa da su ne? Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin Imam Malik. 143. Masha Allah. To Yahya ibn Sa'id yake cewa la basa bi tayammumi bis safa. Ba laifi ayi tayammuma da wato dutse na safa. An gane? Wasu bakhati da ƙasa ta kanwa haka ko ta gishiri diya halatta ayi da ita. Iza lam yujad turabun, in ba samu turbaya ba, wa huma bi manzilati turabi, su ma matsayin turbaya suke. Ma'ana dai wannan yana nuna cewa turbayar da ya tafi. An gane? Amma in baka same ta ba, ka yi da fan dutse, an gane? Yawwa, abinda ba a yi da shi ba shine abinda sana'ata adamiyin ta shiga.
Fenti yanzu ba kai taimama a jikinsa ba, Allah gafarta mala. Yau an gina guri, an yi fenti ko an sa tayal, an gane ko, ka ce za ka taimama a kansa, to duk wannan ba irinsa ake, an fi san wanda yake asalin halittarsa. An gane? To sai ka taimama da shi. Allah ya sa mu dace. To sai mu tsaya nan insha Allah. Na'am.